'Yar Hajiya akwai baiwa, na riƙe ɗa kamar hawainiya. 'Yar Hajiya allura ce, mai rabo shi ke ɗaukewa. 'Yar Hajiya akwai arziki, ga ilimi, wadatar zuciya. Akwai sanin darajar manya, mai laƙabi da 'Yar Hajiya. Ilahuna gano wace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa, Daddy.
Yawwa, sannan ku yara. Eh, sannan ku. Uwar gida. Ga kuma amarya, ba kya laifi ko kin kashe dan masu gida. Yadda na kwaso ranar nan, kamata ya ce dan samu wani dan abin. Yawwa. Akwai rana, alhamdulillah. Subhanallah. Amarya, wani irin zobo ne wannan mai bala'in ɗaci kika je kika so mana haka? Saboda fa irin wannan abin ne fa yasa na karo muku gida kin shiya. Saboda bata iya kunun aya ba, bata iya soɓo, bata iya ke kuma yanzu kin zo kin kawo wannan. Ha, ya na auro ki zaki bani kunya kuma.
Na ji kai haƙuri, a kasuwa na siya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san inda matsalar take. Albishirinku al'ummar Najeriya, musamman mazauna babban birnin tarayya Abuja. Muna gabatar muku da kantin Jamilu Sani Garin Shemi, zakakuri kuma gawurtaccen ɗan kasuwa da ya zo daidai da zamani.
Jamilu Sani Garin Sheme yana kawo muku nau'ikan tsirrai daban-daban domin inganta lafiyar fatar ku, kamar irin su tafarnuwa, habbatus sauda, kanumfari, miracle seed, cinnamon, rosemary, fenugreek, uziza seed, bagaruwa. Muna da su nau'i-nau'i.
Ga kuma ganyen shayi, ga ganyen zoɓo gangariya, sannan kuma muna haɗin kayan kunun aya da dabino mai daɗi.
Mun yi muku tanaji na musamman na kayan jika maƙoshi masu kore kishi mai naci, musamman a lokacin azumin farilla ko na nafila. Muna da kayan jika maƙoshi kala-kala, ga baby mix masu ɗanɗanon mangwaro, masu ɗanɗanon lemu, kai har da masu ɗanɗanon gwaba, ga jelly juice kala-kala.
Kantin Jamilu Garin Sheme, hatta masu cincin da masu gidan biredi ba a bar su a baya ba. Akwai STK Royal, baking powder, butter, soda holder da sauransu. Muna maraba da masu sayan ɗaiɗai ko sari.
Za ku iya ziyartar kantin Jamilu Sani Garin Shemi, garin Abuja, Kuba Dutsen Alhaji, daura da NEPA office, ko kuma ku tuntuɓe shi kai tsaye ga wuri ga waina ta waɗannan lambobi: 08062275485 ko kuma 08069072056. Muna maraba da masu sayan ɗaiɗai ko sari, sai kun zo.
Wani ƙarin albishir kuma, za mu iya kai muku kayan ku a duk inda kuke buƙata a faɗin Najeriya.
Hajiya giwa mai kasaita ce, ga fa kuɗi ga kyawu, ƙarshen zance.
‘Yar Hajiya akwai baiwa.
Ya tafiya ne? A'a.
Ilahuna gano wace ya
Salamu alaikum. Wallahi na dawo. Bismillah ya Allah. Sannan ki dai. Yawwa, Mira, ya gida? Dan miƙo min fulan nan a ɗashin gida. Ki haƙuri fa 'yar uwata. Na bar ki kaɗai a gida ko?
Wallahi Anti Sumayya, ba komai. Gaskiya fa Anti Sumayya, kina jin daɗin zaman ki a gidan nan yadda kika yi kyau.
Kike ganin ko ƙanwata?
Wallahi inda ni ce a wannan gidan ba zan wani damu ba in gaya miki.
Ko?
Anti Sumayya, na ce wai yaushe Hajiya za ta dawo daga Dubai ɗin nan ne?
Har in gaya miki, in dai ajiye ce, in dai ta taka kafanta har ta fita daga Najeriya ta shiga Dubai. In gaya miki, ba ta son dawowa ajiye, ban san me yasa ba.
Kin san can ƙasar Dubai ta fi Najeriya kwanciyar hankali da jin daɗi.
Kin ji ki da wata magana kamar kin taɓa zuwa Dubai ɗin.
To na shi ba ki gane ba ne shi yasa.
In dai wannan zancen ne, ba zan ku taɓa ganewa ba, gwara ma ki shiru.
Kai, subhanallahi, kamar fa jikina ya ƙara canzawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ikon Allah kenan. Allah mai yi yanda ya so a lokacin da yake so. Wannan abin da ke faruwa da ni na sauyin halitta, da wani ne zai faɗa min, Ko in yi mafarkin haka, da ba zan taɓa yadda ba. Inda labari aka bani akan wani ko wata, ko da mafarki ne, ba zan taɓa yadda da wannan abun ba. Amma sai gashi a kaina yake faruwa. Ni ba aljana ba, ni ba wahainiya ba, ni ba matsafiya ba. Haƙiƙa ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Allah ya yi gaskiya. Kowane bawa da baiwar da Allah ya masa. Wasu bayin ma ba san baiwar da Allah ya musu ba. Wataƙila ni baiwar da Allah ya min kenan. Babban abin da ya fi ɗaure min kai, daga ni sai iyayena ne kaɗai muke ganin wannan sauyin halittata.
Idan da alfarma, idan da
Kullum sai ƙara wani fari kike kina wani sheki.
Na gode sosai.
Kwana biyu.
Lafiya ƙalau.
To ya kike, ina zuwa haka?
Na ɗan shiga maƙota ne kaɗan.
Ok. To ya kwana biyu?
Wallahi Lafiya ƙalau.
ya gida, hutu, ya jin daɗi? Kin ga sai sheki kike. Ke fajiya wannan, fajiya. To ai kin san ni bahaushen unguwar nan. Na fi jin daɗin rayuwa a nan. Ruwan gama kama kan gidajen da dan ƙara dan ƙaran motoci, to ni yanzu zuciyata ta watsake, sai in wata 3 ban ci abinci ba. In dai zan ga Babban mota.
To shikenan, ina zuwa. Bari in ɗan maka wani abu kaɗan.
Ha? Me? Me nake gani haka ya Hajiya?
Ga wannan.
A ina, ina, A ina, ina, ya Hajiya, ya ki Ki bar shi to, ya Hajiya, kin ba Hajiya.
Ka riƙe mana ka A ni gaskiya.
A ban bai tambaye ki ba, ya Hajiya?
Tana nan lafiya ƙalau.
Ok, to ya an tana ƙasar ba hali ta dawo ko bata dawo ba?
Bata dawo ba, ka san Hajiya Turai can kamar gidan sa kamar a can aka haife ta.
Ok, to Gaskiya ne, a miƙa min gaisuwa. A miƙa min gaisuwa. Ai ni kin ga wannan da na ganta yanzu farin ciki ya ta fi min wannan. Da wannan ga katin gida, an ga zabgegen gida mai hawa, kin ga? Allah tabbatar da mafarki na. Allah ta je ne wani mafarki, amma dai ba zan gaya miki. Ya kin faja. Sai wata ran.
Na gode. Allah sarki.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Dan Allah malam, taimako nake nema.
To Allah sa na Ya kasa.
Barka da warhaka. Da Allah malam, ina so ka dan taimake ni da takalmi ne dan Allah, saboda na dan shiga wata damuwa ne.
Subhanallah.
Wanda ba dai sai na buɗe ba, da Allah dai takalmi dai, takalmi kawai nake so da Allah.
Ba da ma bari in shiga gida in kawo.
Ok, to shikenan, na gode.
'Yar Hajiya akwai baiwa.
Firdausi, Firdausi.
Na'am.
Ya kike?
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Ya kake, ya gajiya?
Kai, manyan 'yan mata. Firdausi, ina zuwa haka?
Wallahi kasuwa zan je.
Kasuwa? Da ma ina so maki wata tambaya.
Eh.
Da Allah, me kike ci ne kullum sai in ga kina kiba kina ƙara fresh? Me sirrin ne da Allah?
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Sirrin yanzu zan gaya maka ko menene sirrin.
Ina jinki, ina jinki.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Sirrin shine akwai wani kifi. Ana ce mishi catfish.
Catfish, catfish.
Catfish wani kifi ne dogo, zaka gan shi, Hausawa mu suna kiran shi da tarwatsa.
Na tuna, na tuna, kika tuna mun sanda muna ƙauye muna zuwa su. Muna kawo wani ɗan dogo siriri na da santsi.
Eh, yana da santsi, dogo zaka gan shi.
Amma irin na ƙauyen mu na namu ne da na sani koko dai?
A'a, wannan kiwata shi ake yi.
Ok, ba da ma ce na ƙauyen ma ina ci kuma, amma har yanzu ban canza ba. Kiwata shi ake.
Ne?
Kiwata ake.
Kiwata shi ake.
Kin tuna muna taɓa ganin hasko a wani talabijin na wata hajiya ta kai mu Abuja ci rani. Irin shi ne?
Irin shi ne.
Da Allah, kika ce ma ina zaki je, kasuwa ko?
Kasuwa nake son na je wallahi.
Ok, kasuwa? Me zaki so, kayan ne zaki so ko?
A ba na ce maka kifi na ya ƙare ba, kifi zan je in siyo.
Ok, haka ne, haka ne fa. Da Allah, in ba damuwa, da Allah, za mu iya zuwa ni ma Na gode, na gode.
Mu je, mu shiga, mu je, ba damuwa, shiga mu je. Assalamu alaikum jama'a. Muna mai farin cikin tallata muku shahararren ɗan kasuwan nan, wato Alhaji Muhammad Haladu Abubakar. Yana sai da duk wani nau'ikan kifi da kuka sani. Ga mai siyan ɗaya ko sari, muna marhaban da zuwan ku.
Muna da karfasa, muna da giwar ruwa, muna da shaya da sauran nau'ikan kifi kala-kala da kuke buƙata.
To 'yan kasuwa, ku garzayo ku kwasa a farashi mai sauƙi.
Ga masu buƙatar sayan ɗaiɗai ko sari, za su iya tuntuɓar mu ta wannan namba 080 69 77 77 71 ko kuma 080 95 44 45 22, ko kuma ku same mu a adireshin mu da ke babban birnin tarayya Abuja, Kado Fish Market, Abuja. Sai kun zo.
Yawa, kada ku manta da ke Kado Fish Market Abuja. Muna marhaban da zuwan ku masu sari da masu sayan ɗaiɗai da kani naku idan da alfarma. Akwai biyan buƙata. Sai kun zo.
'Yar Hajiya akwai baiwa.
Amira, sai yanzu aka gashi?
Wallahi kuwa, ina kwana?
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau. An sha bacci?
Wallahi ke dai ki bari, baccin ne ya min daɗi sosai.
Ke kina da abun ban dariya, bacci ne miki daɗi? To kuma ki je ki kwanta ki ci gaba da baccin.
To ai na riga na tashi.
To ba ma haka ba ma, idan me yake mana? Wai ya maganar karatu? Kin ci gaba ko kuma ya tsaya?
Ki ko wani karatu? Na yi dropping ɗin karatu na matsayi.
To ina jin ki, me kike nufi? Ba za ki yi karatu ba?
Saboda kawai ni kuɗi nake so. Ni kuɗi na sa a gaba.
Kuɗi kika sa a gaba?
Karatu ai sai da kuɗi. Ke kuma kin san ba ni da kuɗi.
Kuɗi kika sa a gaba? Ilimin kuma fa?
Na yi dropping ɗin shi wasai.
Ban gane me kike nufi ba, amma dai kike san cewa karatu na da muhimmanci ko? A rayuwar kowane ɗan adam ko?
Tabbas karatu na da muhimmanci, amma tunda baka da kuɗi ai kin ga karatu ba zai yi ba.
A'a, sai kana da kuɗi za ka yi karatu?
Tabbas.
Kina da abin dariya ke kam.
Wani karatu? Bayan sai ka gama karatun ma aikin ya gagara.
Amira kenan. Wato ke yanzu in tambaye ki. Amira kenan. Ke ki ji tsoron Allah, yanzun nan ki ce sai in kika yi karatu sai kin samu aiki tukunna? Ba za ki yi karatu ba sai dan za ki samu aiki ko? To amma ke kin san cewa karatu yana da muhimmanci akan kowane ɗan adam ko?
Gaskiya ne, haka ne. Amma to tunda ba kuɗi, ai kin ga karatu ba zai yi ba.
Amira kenan, kina da abun ban dariya ke kam. Kuɗi, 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 ya kamata a ce ki yi karatu. Ki san yana da muhimmanci ko? Ba sai za ki samu aiki ba za ki yi karatu.
Ke dai anti, bar zancen karatun nan, ni yanzu kuɗi kawai na sa a gabana. Ba na ta karatu yanzu.
Yayi kyau. Yayi kyau. Kina jin daɗi kin ba kin gama fresh kin canja ba a gidan Umma tana kula da ke?
Ina fresh? Anti, kin ga dan Allah ba ni farin
Gashi na ai sai ki dafa ma ansa ansa. Gashi nan. Kin ga ni ina da kuɗi ma, bari in je in ba zan iya biye miki ba. A kuɗi nake so.
Tarko, ya aka yi ne? Ko dawa ta yi nama ne? Tun jiya nake neman ka.
Sai to har ga Allah gaskiya na kwaso kayan gane ku. Jiya na taho jiya da mun gida ya mutu na kwana da kaya, na canja kaya, na kara kaya, na su da masa ne kamar dai ga kayan.
Sabbin kaya ne ko? Sabbin kaya ne ko? To yayi kyau. To ba damuwa, ina kaya sun samu. To ba damuwa. Eh, mugun boss ya ce a gaida ka. Eh, saboda yana jin labarin ka.
Gida ana kiran waya.
Waye ne?
Ba mugun boss a jiki.
Ba ni shi, ba ni shi, ba ni shi. Allah buɗa dai mai gida. Allah buɗa dai mai gida. Eh, kaya sun zo hannu, yanzu za a miƙa masu airport. Sabbin kaya ma kuwa, sabbin kaya. Eh, yanzu yanzu. Eh, za a iso da su. Kaya kuma sabbin kaya ne mai gida. Eh, Allah buɗa dai mai gida.
A gaishe mana da mai gida.
Ali sun ce a gaishe ka. Mai gida ya amsa, mai gida ya amsa. Eh.
Gama lafiya. Mai gida, wai waye ne mugun boss nan na kana yawan waya da shi a kai?
Ah, shi mugun boss mai gida ne oga kwata-kwata. Ba a ƙasar nan yake zama ba, yana zama ne a ƙasar waje. To amma duk abin da muke yi sai mun aika masa can, sai ya sarrafo sannan ya aiko. Shi mai gidanmu ne, ni ma mai gidana ne. To kaga dukan kuma mai gidanku ne. Eh, to amma duk abin da muke yi muna aika mai da sako, kuma shi ma yana gaishe ku kamar yadda kuka ji.
Ƙarya ba ne, a gama lafiya.
A gama lafiya.
A gama lafiya. Mu dai muna nan wallahi muna biye da kai ba fashi.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa, Alhaji.
Yawwa, sannun ku yara. Eh, sannun ku. Uwar gida. Ga kuma amarya, ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Yadda na kwaso ranar nan kamata ya a ce dan samu wani ɗan abin. Yawwa. Akwai rana, alhamdulillah. Subhanallah. Amarya, wani irin zoɓo ne wannan mai bala'in ɗaci kika je kika so mana haka? Saboda fa irin wannan abin ne fa yasa na ƙaro muku gida kishiya. Saboda bata iya kunun aya ba, bata iya soɓo, bata iya, ke kuma yanzu kin zo kin kawo wannan. Ha, ya na auro ki zaki bani kunya kuma.
Alhaji, kai haƙuri, a kasuwa na siya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san inda matsalar take. Albishirinku al'ummar Najeriya, musamman mazauna babban birnin tarayya Abuja. Muna gabatar muku da kantin Jamilu Sani Garin Shemi, zakakuri kuma gawurtaccen ɗan kasuwa da ya zo daidai da zamani.
Jamilu Sani Garin Sheme yana kawo muku nau'ikan tsirrai daban-daban domin inganta lafiyar fatar ku, kamar irin su tafarnuwa, habbatus sauda, kanumfari, miracle seed, cinnamon, rosemary, fenugreek, uziza seed, bagaruwa. Muna da su nau'i-nau'i.
Ga kuma ganyen shayi, ga ganyen zoɓo gangariya, sannan kuma muna haɗin kayan kunun aya da dabino mai daɗi.
Mun yi muku tanadi na musamman na kayan jika maƙoshi masu kore kishi mai naci, musamman a lokacin azumin farilla ko na nafila. Muna da kayan jika maƙoshi kala-kala, ga baby mix masu ɗanɗanon mangwaro, masu ɗanɗanon lemu, kai har da masu ɗanɗanon gwaba. Ga jelly juice kala-kala.
Kantin Jamilu Garin Sheme, hatta masu cincin da masu gidan biredi ba a bar su a baya ba. Akwai STK Royal, baking powder, butter, soda holder da sauransu. Muna maraba da masu sayan ɗaiɗai ko sari.
Za ku iya ziyartar kantin Jamilu Sani Garin Shemi, garin Abuja, Kuba Dutsen Alhaji, daura da NEPA office, ko kuma ku tuntuɓe shi kai tsaye, ga wuri ga waina, ta waɗannan lambobi: 08062275485 ko kuma 08069072056. Muna maraba da masu sayan ɗaiɗai ko sari, sai kun zo.
Wani ƙarin albishir kuma, za mu iya kai muku kayan ku a duk inda kuke buƙata a faɗin Najeriya.
Firdausi, Firdausi.
Na'am.
Ya kike?
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Ya kake, ya gajiya?
Kai, manyan 'yan mata. Firdausi, ina zuwa haka?
Wallahi kasuwa zan je.
Kasuwa? Da ma ina so maki wata tambaya.
Eh.
Da Allah me kike ci ne kullum sai in ga kina kiba kina ƙara fresh? Me sirri ne da Allah?
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Sirrin yanzu zan gaya maka ko menene sirrin.
Ina jinki, ina jinki.
Inda alfarma.
Akwai biyan buƙata.
Sirrin shine akwai wani kifi ana ce mishi catfish.
Catfish, catfish.
Catfish wani kifi ne dogo, zaka gan shi, Hausawa mu suna kiran shi da tarwatsa.
Na tuna, na tuna, kika tuna mun sanda muna ƙauye muna zuwa su. Muna kawo wani ɗan dogo siriri na da santsi.
Eh, yana da santsi, dogo zaka gan shi.
Amma irin na ƙauyen mu na namu ne da sani koko dai?
A'a, wannan kiwata shi ake yi.
Ok, ba da ma ce na ƙauyen ma ina ci kuma, amma har yanzu ban canza ba. Kiwata shi ake?
Eh?
Kiwata shi ake?
Kiwata shi ake.
Kin tuna muna taɓa ganin hasko a wani talabijin na wata hajiya ta kai mu Abuja ci rani. Irin shi ne?
Irin shi ne.
Da Allah, kika ce ma ina zaki je, kasuwa ko?
Kasuwa nake son na je wallahi.
Ok, kasuwa? Me zaki so, kayan ne zaki so ko?
A ba na ce maka kifi na ya ƙare ba, kifi zan je in siyo.
Ok, haka ne, haka ne fa. To da Allah, in ba damuwa da Allah, za mu iya zuwa ni ma Na gode, na gode.
Mu je, mu shiga mu je, ba damuwa, shiga mu je. Assalamu alaikum jama'a. Muna mai farin cikin tallata muku shahararren ɗan kasuwan nan, wato Alhaji Muhammad Haladu Abubakar. Yana sayar Da duk wani nau'ikan kifi da kuka sani. Ga mai siyan ɗaya ko sari, muna marhaban da zuwan ku.
Muna da karfasa, muna da giwon ruwa, muna da shaya da sauran nau'ikan kifi kala-kala da kuke buƙata.
To 'yan kasuwa, ku garzayo ku kwasa a farashi mai sauƙi.
Ga masu buƙatar sayan ɗaiɗai ko sari, za su iya tuntuɓar mu ta wannan namba 080 69 77 77 71 ko kuma 080 95 44 45 22, ko kuma ku same mu a adireshin mu da ke babban birnin tarayya Abuja, Kado Fish Market, Abuja. Sai kun zo.
Yawa, kada ku manta da ke Kado Fish Market Abuja. Muna marhaban da zuwan ku masu sari da masu sayan ɗaiɗai da kani naku idan da alfarma. Akwai biyan buƙata. Sai kun zo.
‘Yar Hajiya akwai baiwa, na riƙe ɗa kamar hawainiya. ‘Yar Hajiya allura ce, mai rabo shi ke ɗaukewa. ‘Yar Hajiya akwai arziki, ga ilimi wadatar zuciya. Akwai sanin darajar manya, mai laƙabi da ‘yar Hajiya. Ilahu na gano wata ‘ya, na ji a rai ina son